Yadda ake ɗora bidiyo a YouTube a matakin farko. Idan har ka kasance kana so ka san yadda ake ɗora bidiyo a YouTube a matakin farko, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu bibiyan mu a wannan channel din mai suna M Sani Sufi TV. Muna roƙon ku dan Allah ku danna mana liking a wannan bidiyon, sannan ku yi mana comment. Waɗanda ba su danna mana subscribe ba, muna roƙon ku dan Allah ku daure ku dage ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yadda ake ɗora bidiyo a YouTube a matakin farko. Domin yadda ake ɗora bidiyo a YouTube a matakin farko daban ne da yadda za ka ci gaba da ɗora bidiyo a YouTube. Za ka zo ka shiga YouTube kamar yadda kake gani, za ka zo ka shiga YouTube kamar haka. Bayan ka shiga YouTube, zai watso ma wannan fuskar kamar haka. Bayan ya watso ma wannan fuskar kamar haka, za ka zo ka shiga nan wajen. Bayan ya watso ma wannan fuskar kamar haka, za ka zo ka shiga nan wajen da aka rubuta "Your channel". Bayan ya watso ma wannan fuskar kamar haka, za ka zo nan wajen da aka rubuta "Your channel", sai ka taɓa shi. Bayan ya watso ma wannan fuskar, za ka zo nan ƙasa, za ka ga wani guri ga yanan wajen blue rubutu, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa nan wajen kamar yadda kake gani, bayan ya watso ma wannan fuskar kamar haka, za ka zo ka taɓa nan wajen da aka rubuta "Upload a video". Bayan ka zo ka taɓa nan wajen da aka rubuta "Upload video", zai watso ma wannan fuskar kamar haka. Kamar yadda kake gani, nan duka bidiyoyin da suke cikin wayar ka ne duka, ga su nan. Kamar yadda kuke gani, nan bidiyoyin da suke cikin wayar mu ne. Yanzu za ka zaɓa bidiyon da kake so ka ɗora a YouTube. Yanzu za ka zo ka zaɓa, yanzu za mu zo mu zaɓa bidiyon da za mu ɗora a YouTube kamar yadda kuke gani. Yanzu bari mu zo mu zaɓa wannan. Yanzu mun zaɓa wannan, kamar yadda kuke gani, shi za mu ɗora a YouTube kamar haka. Bayan ka taɓa shi, bayan ya watso ma wannan fuskar kamar yadda kake gani, sai ka zo nan ƙasa, sai ka zo nan wajen ne, sai ka zo ka taɓa "Next". To bayan ka zo ka taɓa next, bayan ka taɓa next, zai watso ma wannan fuskar kamar haka. Bayan ka taɓa next, zai watso ma wannan fuskar kamar haka. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta "Create a title" ɗin nan, "Create a title", kamar yadda kake gani, gashi kamar yadda kake gani a nan wajen. Sai ka zo ka taɓa nan wajen, zai baka dama ka yi rubutu, sai ka rubuta sunan wannan bidiyo ɗin da zaka ɗora a YouTube. Bari ku gani kamar haka. Bayan mun taɓa shi, zai watso mana nan fuskar kamar haka. Sai ka rubuta sunan da kake so ka ba mu wannan bidiyo kamar yadda kuke gani. Bari mu, tun da gwaji ne, bari mu ce gwaji. To kamar yadda muka yi bayani cewa yadda ake ɗora bidiyo a matakin farko, to zai kasance kamar gwaji ne kenan. Yanzu bari mu rubuta wannan bidiyon, bari mu rubuta mai suna gwaji. To kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu mun rubuta gwaji. Bayan ka rubuta gwaji, nan wajen da aka rubuta "Create a title" ɗin nan, sai ka zo nan wajen da aka rubuta "Add description". Sai ka dawo nan ƙasa wajen da aka rubuta "Add description" ɗin nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, zai watso ma wannan fuskar kamar haka. Sai ka zo ka taɓa nan wajen yadda zai baka dama ka yi rubutu. Bayan ka taɓa nan wajen, zai baka dama ka yi rubutu kamar yadda kake gani. Sai ka zo bayanai akan shi wannan bidiyon naka, dan wani ƙarin bayani haka. To kamar can wajen da aka rubuta "Create a title", kun ga mun rubuta gwaji. Nan kuma za mu iya cewa a YouTube, domin duk bidiyon da ka zo ka bashi suna, bayan ka bashi suna kuma kana so ka ɗan yi wasu 'yan bayanai akai, to sai ka zo nan wajen da aka rubuta "Add description" ɗin nan, sai ka zo ka ɗan yi wani bayani. Kamar can kun ga mun rubuta gwaji, to nan bari mu ɗan ƙara wani bayani, sai mu ce a YouTube. To kamar yadda kuke gani, gashi nan mun rubuta a YouTube. To kai ma in ka zo a bidiyon ka, bayan ka rubuta suna a sama, za ka zo nan ƙasa, sai ka rubuta ɗan ƙarin bayanin da za ka yi, sai ka rubuta shi a ƙasa kamar yadda kuke gani. To bayan ka zo ka yi hakan, sai ka yi back, sai ka yi back kaɗan. Kana yin back, zai dawo da kai inda kake. Sai ka zo nan ƙasa wajen da aka rubuta "Add to playlist" ɗin nan. In ka riga ka yi creating Foldodi kenan. In kuma baka yi creating foldodi ba, kai kana so ka ɗora bidiyon ka ne, sai ka zo nan sama wajen da aka rubuta next ɗin nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa nan wajen da aka rubuta next, zai watso ma wannan fuskar kamar haka. Za ka ga wasu jerin rubutu don guda biyu, an baka zaɓi. Domin bari mu zaɓa wannan. Kai ma idan ka zo, zan baka shawara ka zaɓa wannan na ƙasa, dan yawanci shine aka fi amfani da shi idan dai har bidiyon ka ba wai wani secret bane. So wannan dai na ƙasan shine aka fi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, za mu zaɓa wannan na ƙasan. Kamar yadda kake gani, sai ka zo nan ƙasa wajen da aka rubuta upload video ɗin nan, sai ka zo ka taɓa shi. Bayan ka taɓa upload, kamar yadda kake gani, zai watso ma wannan fuskar kamar haka. Bayan ya watso ma wannan fuskar kamar haka, ga yanan kana gani bidiyon ka gashi nan yana uploading. Kamar yadda kake gani, bidiyon ka ga yanan gurin yana uploading wajen ɗan blue rubutu ɗin da kake gani yana zagayawa, yana zagayawa, yana zagayawa. To gashi nan bidiyon ka yana uploading. Yana gamawa zai rubuta ma good. Bayan ya rubuta ma good, sai ka koma can cikin channel ɗinka. To zaka ga bidiyon ka already ya riga ya gama uploading. Yadda za ka yi ka ɗora bidiyo a YouTube a matakin farko kenan. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai suna M Sani Sufi TV. Muna roƙon ku dan Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, sai an jima.